Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Salamu alaikum. Ma.
Kaga dan hale yanzu nake zancen ka a zuciyata, ashe kana hanya.
Allah sarki, ina tafi aiki.
Sanda zuwa.
Ya sanu ne.
To ya aiki?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya hanya kuma?
Alhamdulillah.
Madalla, sanda zuwa.
Ya sannu. Ya sannu ba. Da waɗannan kayayyakin na kawo miki. In ce ko za ki amfani da su.
To, Habib, na ka samu kuɗaɗen da kai wannan siyayya tunda kuna san ba ya albashi ba.
Umma kenan. Ai wato a gurin aikinmu ne aka yi wani aikin sai aka ɗan samu raran kuɗi. To sai ita manajan sai ta ɗan bani wani abu a cikin ladan wahalan da na yi.
To, irin mutanen nan ne masu yin taimakon na ƙasa da su. To Allah ya albarka. An gode.
Amin, amin, amin.
To amma Habib, yasa in ka samu kuɗi baka son ka dinga tanadin kayan auren ka ne? Ka san fa ka girma, kai ba yaro ba ne, kuma lokacin ka ya kai a kai a ce yanzu ka yi aure.
Umma, to da wanne za a ji? Me aka samu kwata-kwata da za a yi tunanin wai in yi aure a yanzu? Ai kamata in yi tunanin yadda za a yi dai in tallafa mana mu ɗan fita a cikin halin da ake ciki. Sannan kuma in je in rakito aure, da wanne za a ji kenan? Kin ga abin ya zama duka biyu kenan. Kuma daidai ɗan taƙaita dai tukuna dai har abubuwan su wadata. In ya so sai in yi auren, saboda kada a zo a yi auren kuma a zo ban fita hakkin iyalina ba kuma ban fita hakkin iyaye ba. Kin ga ai abun ya yi yawa kenan. Insha Allah idan abubuwa suka wadata da kyau da kyau to auren ai ba zai wuya ba.
Da za a samu samari masu irin tunaninka da kowace uwa ta yi alfahari da ɗanta. To shi kenan, Allah ya albarka, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin Umma.
Eh, Sagir. Wai yau ma a nan guest house ɗin zaka kwana ne?
To, kaga ka faɗa min gaskiya. To shikenan, ka kwantar da hankalinka. Kar in kuma fa bugo fa waya fa in tarar fa tana ta yi fa waya a kashe. Ehe. To shikenan, zan turo maka kuɗi ta account ɗinka. Eh, in an jima kaɗan, insha Allah. Okay, bye. Allo, Hajiya kaza, ciki goge bakinki. Eh, a Hajiya, ai ina jin daɗi na wallahi, ina kuma more arziki na. Wallahi tallahi sai yanzu na san ni ƴa mace ce. Haka kawai da duk muna takure muna ɗaure, haka kawai su daren. Ai gwanda kuma ɗin ku fito mu zo mu haɗu mu zo mu more bokon mu. Wahalar da muka ci ta boko mu more ta yanzu. Eh, ai yanzu ma in gaya miki ko wani yaro na samu ɗan jami'a 25. In gaya miki yana guest house a aje. Ba wanda ya san inda yake, daga ni sai shi. Allah wallahi. Ai lallaɓa abuna ni nake yi, saboda irinsu irinsu yanzu wahala suke yi. Sai a hankali. Eh. Alaikum salam. Barka ka dai. Habib, ka kammala aikin ne?
Eh, na kammala komai da komai.
To,
Sannan kuma an samu raran kuɗi. Shin na ce to raran kuɗin da aka samu zan saka miki a banki ne ko kuma a'a zan kawo miki ofis?
Da ina sane na baka su da yawa don su yi rara. Ai naka ne, na ban maka, naka ne.
Hajiya, kuɗin fa suna da yawa fa.
Na sani, ina sane. Ai Habib, kai kake guduna ina ta binka. Da abin da za ka samu ma ai da sai ya baka.
Gudu kuma Hajiya? Ban fahimci maganar naki ba.
Ai don haka na ce maka na ba su suka yi yawa. Ina sane da su. To ai Habib, kai ne ka ƙi ka bani haɗin kai. Eh? Ai da yanzu tuni irin wannan ba wani abu ba ne.
Ban fahimci maganar ba, haɗin kai.
Tun yaushe nake gaya maka abin da nake buƙata da kai, kana ta kuma cewa kana zazzame mun.
A Hajiya, ki dai yi haƙuri saboda ni gaskiya ban taɓa aikata haka ba. Ba na tunanin kuma a gaba ma zan aikata. Ki dai haƙuri dai.
Kai, Habib, kana da matsala gaskiya. Wannan abin fa ƙaruwar ka ce. Kuma ba wanda zai sani daga ni sai kai.
Haka ne. Amma Allah yana sane da hakan. Mu dai yi aiki dai mu lafiya mu rabu lafiya dai kamar zai fi.
Shikenan Habib. Tunda ka ƙi, yanzu ka tashi ka je abinka. In an jima zan kuma baka wani aikin. Arziki yana bin ka kana guje mishi. Shikenan.
To na gode.
Wadatar zuci tafi wadatar dukiya, wadatar zuci.
Wannan yaron ya gagara faɗa tarkona. Na rasa hanyar da zan bi wallahi in kama yaron nan. Amma ina nan da kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Habib kenan. Na sha gaya maka. Kai faɗan gida ne. Ka daina ɗare-ɗare, in za ka shigo ka ringa shigowa kai tsaye. Yi saboda Allah da Annabi. Amma ko da yaushe sai ka ringa wani ɗare-ɗare kana gocewa.
Eh, duk da haka dai sallama ai a addinance yana da kyau. Na gode ƙwarai. An kammala komai, takardun kawai hannu za ki sa sai a je a fitar da kayan.
An kammala? To, ai in banda abin Habib, menene na sai ka kawo mini? Ai da sai ka saka hannu.
Duk da haka dai Hajiya, ai dukiya magana mai ita take ji.
Ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne.
Na gode ƙwarai da gaske, na godiya ƙwarai.
Ka kwantar da hankalinka. Ai ka daina mun godiya. Kai da har yanzu ma ko mota baka samu ba. Yanzu dai kawai ka je, zan turo maka wa'yansu kuɗi. Sai in faɗa maka abubuwan da za a siya, in ya so sai in faɗa maka inda nake, sai ka zo ka same ni.
To shi kenan. To na gode.
Yawwa. Hello? Eh, kin san menene? Ai yanda muka shirya komai da komai na riga na gama gaba ɗaya, ba abin da na kuskure. Yanzu ma gashi nan lemo ne na siya. Na zuba mai, na sa mai, eh. Jiran shi nake kawai ya zo. Ai sai ya faɗa wannan tarkon nawa, an yi an gama insha Allah. Kin san ni kamar ƙuda nake wajen kwaɗayi akan mutu ko? Kin ji ma wata waya tana shigo mini. Ina jin ma shi ne ya ƙaraso. Bari za mu yi magana later. Hello? Habib? A ƙaraso mana. Ka shigo, ina ɗakin nan, za ka ga by the left ɗinka akwai ɗaki mai ƙofa brown. Eh, dan za ka shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Maraba.
Ah, sanan.
Yawa.
Wannan shine Eh.
Rasit ɗin? To. To ai in banda abinka. A a a. Ke? Kaga, ka bar shi a gurinka kawai. Sai Allah ya kai mu gobe, in ya so sai a haɗa su da wa'ancan. Gobe insha Allahu sai mu san abin da ake ciki.
To shikenan.
Ga lemo ka samu ka sha ko?
A Hajiya, da yake a ba sai na sha ba, da yake sauri nake gida ma zan ƙarasa, yamma ta yi.
A'a haba. Yanzu nan zan buɗe shi don kai. Ehe. Ai ba zai yiwu ba. Ka shigo gidana a ce baka sha ko lemo ko ruwa ba? A'a. Ai ba zai yiwu ba. Na haba. Ai ka wuce wannan. Bismillah.
An gode fa.
Haba. Ai ke ma kin sani. Ai tun da ya zage ni sai ya kwammace kiɗa da karatu. Zai san ya zagen. Ai ba Hajiya Roma ake zagi a zauna lafiya ba, ko kuma babu ɗa namijin da zai nuna min yatsa. Ban karya shi ba. Da ilimi na da komai. Eh, ina jinki. Kawai kin ga ki yi abin da na gaya miki kawai yanda muka tsara, ki je gidansu kawai ki aiwatar. Yawwa, kar ki rage komai. Zai gano kuren shi. Bai san Hajiya Roma ba ne. To, ina sauraren ki sai na ji ki. Da ni yake magana.
Me yake kama? Me kika aikata a gare ni?
Habib, zauna. Zauna tukunna, magana ba taka ba ne ba, zauna.
Ba maganar zama ba ce. Ba zama ya kawo ni ba.
Haba Habib, ka zauna mana. Harkar nan fa mai sauƙi ne, daga ni sai kai ne fa. Ba wanda ya sani.
Allah ya isa. Ba zan taɓa yafe miki abin da kika aikata a gare ni ba. Kuma na tabbata Allah sai ya saka min wallahi.
Kai Habib, saurara. Kar ka sake ka zo ofis ɗin nan, ka san matsayina fa, ka ce za ka buɗe baki ka zage ni.
Idan na zage ki ma ina daidai da in zage ki. Saboda ba kowa bace ke face fasika, macuciya, azzaluma, wacce ba ta gudun abin kunyan duniya da na lahira.
Dakata! Talaka. Matsiyaci. Irin kuɗi kuke koma lahira fanko. Duniyar ba ku tsumori komai ba, can ma kuma ku tare da zero.
Na tabbata ko da na kasance talaka a duniya, ni ne arziki ne a lahira. Menene a cikin duniyar? Menene a cikin duniyar? Duniyar kurkukun mumini? Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki abin da kika aikata a gare ni ba wallahi.
Ai ba na buƙatar wannan yafiyarka. Da ka yafe da kar ka yafe duk ɗaya ne ni a wurina. Kuma ina so in sanar da kai daga yau na kore ka a ma'aikatan nan. Kuma ka janye tsimman rayuwarka ka tafi, kar ka sake in ƙara ganin ƙafafuwanka nan.
To don kin kore ni sai ni. Sai ne don kin kore ni. Shi ne ƙarshen rayuwata?
Yanzu za ka fita ne ko kuma sai na kira maka 'yan sanda?
Allah ya isa. Allah ya isa abin da kika aikata a gare ni.
Bukata ta ta biya.
Me ya faru?
Lafiya ƙalau Umma.
Baka saba shigo min a wannan yanayin ba, gashi ka zo ka zauna ka haɗa tagumi kamar wanda aka aiko maka da zancen mutuwa? Gaskiya baka saba shigo min a wannan yanayin ba. Yanzu dai koma dai me ya kamata ka fito ka gaya min, ni mahaifiyarka ce, ba zancen wani ka ɓoye min wani abu, ni ce abokin shawara, kai kaɗai na mallaka fa. Kaga duk abin da ya same ka, ka gani ni zaka sanarwa da shi.
Umma, an kore ni ne a gurin aiki.
Subhanallahi. An kore ka kuma?
Ƙwarai.
Me kai?
Wani ɗan saɓani ne muka samu da ita manajan gurin aikin namu. Abin har ya kai mu ga police station. Shine da muka je aka kulle ni har sai da na kwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba komai Habib. Kai haƙuri, wani halin ga Allah baiwa ce.
Habib, da gaske ne abin da aka faɗa ka aikata hakan? Ka gaya min gaskiya, kada ka yi min ƙarya. Kada ka yi min ƙarya, ka gaya min gaskiya.
Haka ne Umma.
Da gaske ne ka aikata hakan? Tarbiyyar da na baka kenan? Na ce irin tarbiyyar da na baka kenan, abin da baka aikata shi kana yaro sai da ka girma. Sai da ka girma za ka aikata? Eh Habib. Da shi ne dalilin da ya sa ka kore ka daga wajen aiki?
Umma, ki haƙuri ki yafe ni. Abin da ake zargin na aikata ban aikata shi ina cikin hayyaci na ba. Ban aikata shi ina cikin hayyaci na ba. Ba da gangan na yi ba. Sai ki saurare ni ki ji abin da ya faru. Yamma ta yi.
A'a ba. Yanzu nan zan buɗe shi don kai. Ai ba zai yiwu ba. Ka shigo gidana a ce baka sha ko lemo ko ruwa ba? A'a. Ai ba zai yiwu ba. Na haba. Ai ka wuce wannan. Bismillah.
An gode fa.
Haba.
Ni na san ba za ka aikata haka ba. Saboda abin da ya sa ni na san na baka tarbiyya mai kyau. Amma na yafe maka. Na yafe ma Habib. Ba komai. Na yafe maka Habib. Abin da ta yi maka Allah ya saka maka.
Hajiya, yanzu nake jin labarin kin samu canjin wajen aiki, za ki koma Ghana.
Kwarai da gaske. Ai nan da jibi ma insha Allahu ina gane gobe nake so in tafi, to banda ma dai wani abu ya ɗan tsaida ni da na riga na tafi.
Kai, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai Hajiya. Yanzu to idan kin tafi shikenan kin bar mu a Najeriya. Sai yaushe kuma za ki shigo Najeriya?
Eh, dan gaskiya wai ka san bana son damuwa. Wayoyi na ma kashewa zan yi, sai dai ni in kira waɗanda nake son in kirawo. Ka san bana son damuwa sosai. Ka kuma me ya kawo ka nan? Ko kuma ko da yake na san dama tunda babu aiki sai an koma zaman kashe wando ko? Ka zo neman ɗan na kashewa ne?
Ni na fi ƙarfin zuwa neman bara a gurinki. Ba ki da abin da za ki bani nan gidan duniya. Na zo ne in sanar da ki. Duk sharrin da kike tunanin kin ƙullawa mahaifiyata, to ina mai tabbatar miki mu ya zamto alkhairi a gare mu. Baki isa ki cutar da mu ba har abada wallahi.
Kai Habib, baka da kunya? Hajiya kake kallo kake gaya irin waɗannan maganganun?
Yan banza hajiyan wofi, kai kake kallanta a matsayin hajiya. Ni hajijiya nake kallanta. Kai kuma naka a wanne, kai awa.
Za ka fita ne ko kuma sai na sa 'yan sanda sun fitar da kai daga nan?
Na san takamar ki kenan. Ba ki da wata takama da ta wuce ta hukuma na duniya, amma baki san ya hukumar lahiran za ki kasance tare da su ba.
Tsiyaci. Daga yau ba za ka sake gani na ba. Jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa in gaya maka. Na samu canjin gurin aiki. A yi gaba. Ni dai buƙata ta. Kai haƙuri. Ta biya.
Fita, yi waje, fita, fita mu je.
Wure ni.
Juyan, ka fita mu je na ce ma.
Ka ji daɗin hajiya.
Waje.
Wadatar zuci tafi wadatar dukiya. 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 Tafi wadatar dukiya. Duka mai haƙuri yana nan tare da Allah. Tsanani in yi tsanani ka kai kukanka ga Allah. Kai alwala ka yi lafiya. Wadatar zuci tafi wadatar dukiya. Wadatar zuci tafi wadatar dukiya. Wadatar zuci tafi wadatar dukiya. Ki shuka alkhairi ki ji tsoron Allah.
Amma alaikum salam.
San zuciya bacin zuciya zai kai ki ga haɗari.
Ka dawo?
Zuba kashe nan ta sake
Ka dawo kenan, da fatan an dace.
azabar kabari.
Bismillah.
Ki sani Allah zai uku ba da mari.
San da zuwa, da fatan an dace.
A wato ni Umma, al'amuran nan tsoro ma suka soma bani wallahi.
To.
Yanzu shi kenan ƙasar nan idan dai ba wani ka sani ba ko kuma a'a wani ne ya tsaya maka, shikenan baka iya samun aiki. Da yawa fa a waɗanda muka je neman aiki nan wallahi takarduna ya fi nasu. Amma ina ji ina gani an ɗauke su, ni kuma an ƙyale ni saboda ni babu wanda na sani a gurin.
Ka san yanzu ai ba nagarta ake dubawa ko cancanta. Kai ma akwai wanda zai tsaya maka.
To Umma, ni wa na sani?
Allah subhanahu wa ta'ala ma.
Eh to, kuma da wannan da wannan dan wannan.
Allah subhanahu wa ta'ala shi zai tsaya maka. Don lokacin da ka fita ni alwala ni sallah haka, sai na ɗan kishin gida sai bacci ya kwashe ni. Sai ni wani mafarki na ganka a gidan alfarma.
Na'am.
Ka fito kana raba mutane abinci. Ya ƙare ma wasu ba su samu ba, ka koma ka kuma ibuwa ka zo kana ta raba musu. Ina ji a jikina wannan wahala in Allah ya da ta kusa zama tarihi.
Allah ya tabbatar Umma.
Amin dan ya Rasulullahi.
Allah ya tabbatar Umma.
Amin dan albarka annabi. Amin amin. Ai addu'a ita in dai ka riƙe addu'a ai komai mai wucewa ne, Allah ya yarda.
Wato
Tun daga lokacin da mahaifiyata ta bani albishir cewa ta yi wannan mafarki, to tun daga wannan lokaci na soma ganin haske a cikin al'amurana. Bayan kwana 2 da yin mafarkinta, na fito kan layinmu ina zaune, ban je gurin aiki ba, sai ga wani mutumin anguwa ana ce mishi Alhaji Ibrahim. Ya zo ya gani a zaune ban tafi aiki ba, ya tambaye ni me ya hana ni zuwa gurin aiki. Sai na gaya mishi cewa an sallame ni ne a gurin aikin. Shikenan ya ce in kawo takarduna. Ban daɗe da kawo takardun ba kuwa na samu ofa a wannan kamfani. Dalilin da ya sa ka ga ina aiki a nan kenan. Shekara na 2 kenan a wannan kamfani ina aiki. Duk shekara ina samun ƙarin matsayi.
Wannan gaskiya ne. Ai wannan mu sai dai mu faɗa wani. Wato ni dama abin da yake bani mamaki yawan nasarorin da kake samu a gurin aiki. Shi yasa nan matsa in ji yaya tarihin ka yake. Gaskiya na yadda addu'ar mahaifiya garkuwa ce ga dukkanin 'ya'ya.
To ai duk mutumin da ya riƙo da mahaifiyarsa, ya riƙe mahaifiyarsa hannu bibbiyu, to tabbas zai ga ci gaba a al'amuransa. Duk abin da ya sa a gaba wallahi sai ya ga nasara. Da zarar ko mutum ya yi kuskure ya saki mahaifiyarsa ya wulaƙanta ta, to ba zai taɓa ci gaba ba a rayuwarsa, ko da ya yi gaban sai ya dawo baya.
Gaskiya ne. Wai ko Habib, na ce ba ka ganin alaƙar ko in ce dangantakar ku da Salima da 'yar mai wannan kamfani ba zai taɓa gurbin ka na aiki ba?
Ko kaɗan ban taɓa tunanin haka ba ne, saboda na san cewa akwai Allah, sannan kuma mahaifiyata tana yi min addu'a, to na tabbata duk abin da na sa a gaba insha Allahu zan samu nasara a kai.
Gaskiya ne. Wato ni babban abin da yake ƙara burge ni da kai, ƙwarin gwiwa. Dukkan abin da za ka yi kakan sa ƙwarin gwiwa kuma kana yin nasara a ciki.
To baka ji abin da masu iya magana suke cewa ba, matsoraci baya taɓa zama gwani.
Haka ne, kuma ga ka da haƙuri ba, domin an ce dama mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Ga shi kai haƙuri kuma kana shan roman haƙurin da kake yi. Wai kuma in tambaye ka, shin yaya hajiyar nan taka kana jin ɗure tata?
Tun daga lokacin ban sake jin ɗuriyarta ba. Amma dai na samu labarin an ce ba ta ƙasar nan, tana Ghana tana aiki a can.
Rayuwa kenan. Ubangiji Allah ka raba mu da sharrin 'ya'ya mata.
Amin, amin.
Bari in je to.
To shikenan. Allah Usman, to na gode ƙwarai. All right, thank you. Amin wa alaikum assalam. Me kuma na yi? Me ya faru?
Baka ga text ina ba ne?
A'a, a'a, a'a. Ya haƙuri. Wallahi Usman ne zai ɗauke da surutu gaba ɗaya ma na sha'afa.
Hakan ne nuna ba ni da wani muhimmanci a wurinka.
Wa ya gaya miki? Ai ke kike da muhimmanci a gurina kuwa fiye da duk yadda kike tunani.
Haka ne. Habib, ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. Ina son kuma na kasance mata a gurinka na kuma ci gaba da rayuwa da kai har ƙarshen rayuwata.
Insha Allahu na ɗau miki wannan alƙawari, babu abin da zai raba mu. Da yardan Ubangiji. Wannan fal ɗin fa na mene ne?
Daga nan gurin Abba zan tafi, ka san zai yi tafiya. Kuma ya ce zai handarin ɗin komai daga hannunka.
To.
Sannan ina taya ka da addu'a kuma Ubangiji Allah baka ikon riƙe amana.
Amin dan albarka annabi. Salima, Abba ya yarda da ni. Dole ne in yi ƙoƙari in riƙe mishi amana daidai da yadda ya kamata.
To Allah ya sa haka. Bari an ƙarasa.